Saddi anil masjidil haram, wato girman hana mutane su bi tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma a hana su zuwa masallaci mai alfarma. Shi ma wannan yana da hanyoyi daban-daban iri-iri. Yana daga ciki wato hana mutane wato su bauta wa Allah, ko kuma a hana su ilimi, ko a hana su daman yin ilimi, ko a ɓata musu hanyar neman ilimin, ko a haɗa su da musifar da za ta sa masu daina karatun, ko kuma a nuna karatun bai da daraja. Kamar yanzu karatun addinin musulunci ba daraja yake da shi sosai a wajen mutane ba, saboda sai ka ga da ka tambayi yaro me kake so ka zama, da wuya ka ji mutum ya ce yana so ya zama malam. Na'am. Kuma ko a wajen karatu mafi yawan waɗanda za ka ga sun faɗa Islamic studies sai wanda makinsa bai kai ba. Sai a ce to ko ɗan Islamic studies ɗin nan ko Arabiya nan a bashi mana yayi, kai ya tashi a banza. Wato ana karatun ne ba dan sha'awa ba, ba dan so ba, ba dan darajarsa ba, ba dan kimarsa ba, ba dan abin da yake ɗauke da shi na sanin Allah da manzansa da musulunci ko wasila zuwa ga fahimtar musulunci ba. Bisa za ka ga ko a makarantu, ka duba makarantun islamiyya da na allo. Makarantun allo me ake koyawa a ciki? Me ake koyawa a makarantun islamiyya? Alƙur'ani. Alƙur'ani magana waye? To ka duba inda muka aje maganar Allah, daga nan za ka ga matsayin Allah a gurinmu. Ka duba makarantun allon unguwarku da na garinku, ka duba ko makarantun boko da suke gurin, ka ga wane makarantu suka fi kyau, wane ne aka cika su da AC, wane ne aka sa musu fulawoyi aka gwangwaje su. In ka ga manyan motoci na zagaye a lungu suna ɗebo yara, ina suke kai su? Na duniya. In ka ji ana cewa abu ya yi tsada, da kun sa 1,000 ko 5,000 a tam, sai a ce ƙur'anin malaman nan ba su da imani. Yana biyan 250,000 a tam ana koya wa ɗansa lissafi da turanci, amma ana koya masa ƙur'ani da hadisi da ƙalar lahu da ƙalar rasulullah, ya ce 5,000 ba a da imani, an sa 5,000. In kowa ya ƙaton gida ba za a yi surutu ba, amma da wani ustazi ya samu kuɗi ya ɗan gidansa ya ɗan masa fenti, ya ce ustazai sun lalace. Za ka ga ɗirka-ɗirkan motoci suna yawo a gari, amma da an ga ta malam sai a ce, oh, wannan zuwa da wannan mota ta ba ana malamin nan ko zai shiga aljanna, wannan katuwar mota haka. In riga aka gani mai kyau a jikin malami, kowa zai sa riga mai kyau, amma da malami ya sa sai a ce, ka malaman nan sun lalace, ka duba irin shigar da suke malam, kawai wani buga kwalliya suke kawai suna menene menene. Me ya jawo? Me yasa sai abin addini ne ake so a dinga ganin sa a baya? Me yasa sai malaman addini ne ake so a gansa a wulakance, a ga addini a wulakance? Makarantun allo sun lalace. Kullum aka tashi sai a ce masu karatun Qur'ani suna bara. To me aka ba su in ba zai su bara ba? Ai bara hana bara ake ta hanyar bajet nawa aka saka a ciki aka sa makarantun Alqur'ani, albashi nawa ake ba su? Ba duk ka haddace Qur'ani sau 1000 ba ka da muhalli a aikin gwamnati. Ka je ka ɗauko satifiket ɗinka na hadda Ƙur'ani ka ga ina wani grade za a baka. Baka da grade, baka da muhalli. Mai takardar firamare ya fi ka hafizi, ba a yi maka muhalli ba. To kuma an ce ba ka da sana'a, to wace sana'a za ka? Ba ka da albashi, ba ka da fansho, ba ka da gratuity. Kuma sannan ka zo da takardarka ba za a ɗauke ka aiki ba. Shi ma wanda ake ba albashin shi ma ya yajin aiki. Saboda kun ga ashe kenan gyara makarantun Alkur'ani su zo irin na zamani, ai kafaɗa da kafaɗa da su, a haɗa da sana'o'i da karatun Ƙur'ani da karatun zamanin a haɗa, a gyara makarantun ai musu na zamani, malaman a ɗauke su aiki, a ba su cikakken albashi, a dinga karatun Ƙur'ani a guri mai tsafta saboda girman littafin. Makarantun a gyara su zama irin na zamani masu kyau. ‘Ya'yanmu sai sun fi girmama wannan. Wata ran an zo irin sauka Alƙur'anin nan, sai aka zo da manyan 'yan siyasa da manyan mutane, sai kowa zo na kan kujera, su kuma hafizan sai aka aje su a ƙasa. Haka kuke yi Allah rama ko? Wallahi da wani babban mutum ya zo sai ya ce, kai, amma fa ba mai adalci ba, waɗannan duk sun haddace Qur'ani, wani ko Fatiha a cikin bai iya sosai ba, amma mu ya ce kai mu sauka ƙasa, yaran mahaddatan Qur'anin su dawo sama, ko kuma a ɗauke kujerun gaba ɗaya kowa zauna a ƙasa.
An gayyaci taro gidan gwamnati, manyan 'yan siyasa sun hau kujeru, alarammomi kuma an zube su a ƙasa. To tun daga nan an nuna ma ba a girmama Alƙur'anin ba. Ku da ba ku da hadda kun hau kujera, masu haddan kun zube su a ƙasa, kuma kun ce wai addu'a za su yi Allah ya amsa. Tun anan kun nuna kuma ku zube a ƙasan, ko a sa kujeru gaba ɗaya kowa ya zauna, ko kuma kowa ya dawo ƙasa. Shine tawadu'u da cewa ana neman Allah ya amsa addu'a. Irin waɗannan abubuwa suna nan, ba a girmama musulunci, ba a girmama Ƙur'ani, ba a girmama hadisi, to fa ba inda za a je. In kuma Allah ya fushi ya ga Ƙur'anin kuna bayar da shi, kuna bayar da shi, aikin ya gagara, karantawa ta gagara, kimanta masu shi ya gagara, makarantun an wulakantar da su, ana kama mahaddatan, ana dukansu, ana korarsu, ana cewa su ne marasa aiki, su suka kawo ƙazanta a gari da cinkoso da rashin aikin yi da barace-barace da kaza, duk aka watsar. In Allah ya fushi ya ɗauke Ƙur'aninsa, kuma daga nan ko tuba kai ba za a karɓa ba. Wata ran za a buɗe Ƙur'anin ma ba komai a rubuce. To da haka mu jawo Alƙur'ani jikinmu, shine darajarmu, shine ɗaukakanmu. Mu jawo musulunci, mu haɗa ilimin addini da na zamani. Kowane yana da ranarsa. Wannan sai an mutu za a ga ranarsa. Wannan ku anan da ka mutu, digirin ka, masa PhD, professor ka ya daina aiki da ka mutu. A nan duniya ne kaɗai. In ka je lahira, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka ce take aiki. Ita kuma ba ta cikin kwalinka, tana cikin wannan karatun da aka watsar. Saboda haka mu haɗa biyun. Shi yasa malamai suka ce to a kiyaye wato wulaƙanta addini, shi ma na cikin saddun an sabilillah. Duk abin da zai ɓata addini ko ya ɓata malanta ko ya zubar da ƙimar addini ko a komar da ilimin addini baya, duk yana cikin saddun an sabilillah. Wannan aya tana da abubuwa da yawa, akwai matsaloli da suka rage kamar guda shida waɗanda insha Allah sai a darasi na gaba za mu tattauna su, kamar hukuncin ridda da ya ake mutum ya yi ridda, wa man yartadid minkum an dinihi. Muna da ragowar wannan saboda hatsarin ridda da hanyoyin da ake ridda da yadda za a kare mutane daga ridda, musamman yanzu da addini wasu suke ganin ma ba Allah, suna nan suna cuso aƙida ba ma Allah, komai ka gani shi ya kansa, amma banda wannan sifikar. Sun ce wannan sun yadda akwai wanda ya ta, amma shi mutumin da ya ta shi ba wanda ya shi. Ka duba wani irin toshe ƙwaƙwalwa. Ka yadda mota akwai wanda ya ta, amma wanda ya mota ko baka yadda akwai wanda ya shi ba. To da motar da wanda ya yi mota wa fi ban mamaki? Eh, ita mota ta baka mamaki amma ka yadda akwai wanda ya ta. Shi wanda ya mota kuma ya baka mamaki amma shi ka ce haka kawai yayi kansa. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun afaman yakhluqu kaman la yakhluq. To za mu shigo wannan babu insha Allah a wannan babi.